أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwanmu musulmi masu albarka, maza da mata, yara da manya da kuke kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokacin mai albarka a cikin wannan gidan talabijin namu mai albarka na Africa TV 3, muna masu godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana a daidai wannan lokacin. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ayyukanmu kyawawa, ya mana gafaran kurakuranmu, ya ba mu gidan Aljannatul Firdausi da mu da ku gabaki ɗaya. ‘Yan uwa, ga mu dai a cikin waɗannan kwanakin masu albarka na wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadan. Yau muna a cikin rana ta 12 ga watan azumin Ramadan. Mu diba mu ga Ramadana fa yana ta tafiya sannu a hankali, sannu a hankali. A gaskiya ya kamata mu maido hankulanmu, 'yan uwa, mu dage wajen aikata aiki na alkhairi, mu dage wajen aikata aiki mai kyau, mu dage wajen neman yardan Allah, mu dage wajen neman gafaran Allah, mu dage wajen neman gidan aljanna, don sabida a cikin waɗannan kwanakin Allah yana kyautar gidan aljanna, Allah yana sadakan gidan aljanna ga waɗansu bayin shi. Ya kamata ake mu ma mu roƙi Allah ya sanya mu daga cikin waɗannan bayin nasa waɗanda yake musu kyautar gidan aljanna, waɗanda suke samun gafaran Allah, waɗanda suke samun yardan Allah, don mu tsira duniya kuma mu tsira gobe ƙiyama. Duk mutunan da Allah ya maka wannan babban arziki, wannan babban ni'ima, Allah ya nuna maka wannan watan azumin Ramadana kana lafiya ƙalau kuma kana a raye, to Allah ya maka arziki wanda yake mai girma. Da a ce ka san wannan arzikin tsadar shi, da wallahi baka zamna ba ka yi sakaci ka yi wasa. Dan shi ya ku jama'ar musulmi, yau muna rana ta 12 ga watan azumin Ramadan. Ga ya fa mun kusa kaiwa ga rabin wannan watan azumin Ramadan, mun kusa kaiwa ga tsakiyan wannan watan azumin Ramadan. Ya kamata mu dage duk wasu kwanakin da muke ta ƙara kusantansu, a ce ƙoƙarin da muka yi na yanzu ya fi wanda muka yi a baya. Haka ake so, shi zai sa sai mu tsira duniya kuma mu tsira gobe ƙiyama a gaban Allah. Wata rana, kamar yadda ya zo a hadithi na Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, yake wani mutum ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake: ya Rasulallah, ara'aita idza sallaitu al-maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltu al-halal wa haramtu al-haram wa lam azid ala dhalika shay, adkhulu al-janna? Qala na'am. Rawahu Muslim. Wannan bawan Allah ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ma manzan Allah, yanzu idan na sallaki sallolina guda biyar a kullum a kowace rana, sallan asuba, sallan azahar, sallan la'asar, sallar magariba, sallar isha, na kula da sallolina yadda ya kamata in kula da su, na yi sallolina a cikin lokutansu. Bayan haka kuma wa sumtu Ramadan, na azumci wannan watan azumin Ramadan, wannan wata wanda muke a cikin shi a halin yanzu. Masha Allah, ɗiyan musulmi, wallahi Allah ya mana babban arziki, Allah ya mana babban alkhairi. Abubuwan da sahabbai suke tambayar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin alkhairin da suke a cikin waɗannan abubuwan, yau ga abubuwan Allah ya ba mu su, Allah ya mana wannan kyauta. Sallolinmu mu mai da hankali mu rinka yin su a cikin jama'a, ya ku maza.
Mu rinka yin sallolinmu a cikin masallatayya tare da limam, tare da jama'a. Ya ku mazaje, kakka zo hatta a cikin watan azumin Ramadana, hatta a cikin waɗannan kwanakin masu albarka masu tsada, ka zo kana sallah a cikin ƙuryan ɗakin ka, kai namiji da kai kamar dai mace. Namiji bai da wannan hanya. Namiji ya kamata ka mai da hankali ka rinka zamun sallah a masallaci tare da jama'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake tambayan shi, yake ma manzon Allah wannan namiji, idan na sallaki salloli na guda biyar, na azumki wata na na Ramadana, wa ahlaltu halal, na halattar da halal, abinda yake na halal ina aikatawa, abinda duk yake aiki mai kyau ina yin shi, abinda duk Allah yake so a yi ina aikatawa gwargwadon hali, gwargwadon iyawa, kamar yadda Allah yake fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iyakacin ƙoƙarin, iyakacin iyawarku. Wa ahlaltul halal wa haramtul haram, kuma na haramtar da haram, duk abin da yake na haramun ne bana aikata shi kuma bana kusantan shi. Duk abin da yake aiki ne mummunan abu bana aikatawa, bana ƙarya, bana tsegumi, bana gulma, bana gigara, bana abubuwan da suke na miyagun aiki. Duk abin da yake mummunan abu bana yin shi, bana lalata, bana zinake-zinake, bana shan giya, bana shan ƙwaya, bana cin haramun, bana cin amana, bana zamba, bana cin kuɗin riba, bana cin kuɗin cin hanci, bana cin kuɗin cin rashawa, bana cin kuɗin wane ne. Duk abun da yake mummunan abu ba ruwana da shi. Walam azid ala dhalika shay, ban ƙara wani abu ba akan haka. Bayan sallan da na yi da azumin Ramadana na da na azumta, da kuma haramun da na haramta, da kuma halal da na halatta, wa'annan abubuwan su kaɗai na yi, shin ina shiga aljanna? Wannan mutum yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah yake mishi na'am, in dai ka aikata wa'annan abubuwan da ka gayi, to tabbat za ka shiga aljanna gobe kiyama. Dan uwana, kenan aljanna abu ke mai sauƙi a gare mu, mu al'umma, wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana albishir, ya mana babban albishir. Allah ya saka mishi da alkhairi da irin tausayin da yake mana, irin tausayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma al'umman shi, yake ma mutanen shi. Manzon Allah ya gayi cewa duk abin da zai kai ku zuwa ga aljanna, wallahi na bayyana muku shi. Duk abin da zai kai ku zuwa ga hallaka ta huta ta jahannama, na tsoratar da ku, na ja kunnan ku, na ja hankalin ku, na muku gargaɗi ku kiyayi wannan abu. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gidan aljanna ranar kiyama, al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ke al'umma ta ƙarshe wadda ta zo duniya, amma kuma ita ke al'umma ta farko wadda za ta fara shiga gidan aljanna. Sai wannan al'umma tamu ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai mun shiga aljanna. Allah ya sa da mu da ku da kuke kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, da wannan ma'aikata na Africa TV 3 da malumman mun da suke ba mu karatu a cikin wannan tasha, gaba ɗayan mu Allah ya sa mu haɗu gidan aljanna. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake sai wannan al'umma tamu ta shiga aljanna, sa'annan ne sauran al'ummomi za su shiga aljanna. Kamar yadda muka sani, sai idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga aljanna, sa'annan ne sauran manzanni da annabawa su kuma za su shiga aljanna. Manzan Allah shine ɗan adam na farko wanda zai fara shiga a gidan aljanna. Bayan shi ne sauran manzanni da kuma sauran annabawa su ma su zo su shiga. To a cikin al'ummomi, a cikin mutane, mutane na farko wanda za su fara shiga aljanna su ne mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne wannan mutanen namu. Allah ya sa da mu da ku duka mu samu kanmu a gidan aljanna. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya mana wani babban albishir, ya ke al'umman shi sai ta fi kowace al'umma yawa a gidan aljanna. Al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mazanmu da matanmu, manzan Allah yake sai mun fi kowace al'umma yawa a gidan aljanna. Aljanna, ya Allah ka ba mu aljanna. Mun ce amin, amma wallahi sai mun yi aiki. Allah yake wa tilkal jannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. Allah yake ga gidan aljanna nan wadda aka yi muku alƙawalinta, ga ta nan kun shiga gidan wannan gidan aljanna, an yi muku gadon gidan aljanna saboda aikin ku da kuka aikata. Aikin mutum bai ba mutum aljanna sai dai rahama ta Allah. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yake ke masahabai, ɗayanku ba zai shiga aljanna ba da aikinsa. Sai sahabbai suka ce wala anta ya Rasulallah? Qala wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadlin. Manzo Allah yake ko ni aikina ba zai kai ni aljanna ba sai in Allah ya lulluɓe ni da wata rahama daga wajen shi da kuma falala. Dan uwana, ya kamata mu zamanto masu kwaɗayin rahaman Allah, muna tsoron azaban Allah. Mu zamanto masu fatan alkhairi a wajen Allah, muna roƙon Allah ya mana rahama, Allah ya ba mu gidan aljanna. Ya ku al'ummar musulmi, gidan aljanna yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, al'umman shi sai ta fi kowace al'umma yawa a aljanna. Da za a ce a raba aljanna biyu, da sai an ga al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kwashi rabi na ɗiyan aljanna. Da sai an ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi dukkan wata al'umma yawa a gidan aljanna. Amma kuma ga sauƙi nan, tiket tiket na samun gidan aljanna a cikin wa'annan kwanaki. Duk wani mai neman tiket biye na shiga aljanna a cikin wa'annan kwanaki na watan azumin Ramadana ne Allah yake ba da wannan tiket na shiga aljanna. Allah yake, yadda mutum yake neman tike na shiga jirgin sama in zaka balaguro, yadda mutum yake neman biye na shiga jirgin sama, biye da avion, yadda mutum yake neman tiket na shiga mota in zaka balaguro, to ga yanan tiket wanda Allah yake badawa fi sabilillahi, Allah yake badawa sadaka a cikin waɗannan kwanakin na watan azumin Ramadan. Ga yanan tiket in Allah yana ta raba ma waɗansu mutane. Kai kuma ɗan uwana, kai mai kallo na da sauraro na, kana nan kana ta barci, kana nan kana ta wasa. Allah yana rabon tiket na aljanna, kai kuma kana nan kana ta wasa a cikin wannan watan azumin Ramadan. Wa fi kulli lailatin min Ramadan, kowane dare na Ramadan Allah yana i'tiqa, yana hidda mutane daga barin shiga wuta, yana ba mutane gidan aljanna. Walillahi utaqa'u minan nar. Kowane dare na Ramadan Allah yana sa mutane suna zama ɗiyan aljanna, Allah yana goge sunansu daga barin shiga wuta. A ce wane ba zai shiga wuta ba, wane mun haramta mishi shiga wuta. To ƴan uwa, amma wallahi sai mun dage, sai mun matsa, mun mai da hankali da yawaita aikin alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Wannan haja ta Allah tana da tsada, aljanna tsada gare ta. Yau aljanna akwai tsada. Sai mun rage barci wanda muke da yawan nan, a zo a yi ta barci, ana barci, ana kwana da yawa, sai mun rage wannan kwana. Ballantana a cikin waɗannan kwanaki, yau ini na 12 na watan azumin Ramadan, mu rage barci a cikin wannan kwanaki. Mu rage wani surutu da yawa wanda muke cikin watan azumi ma ban bar surutu ba. Mu rage wani wasanni da shagala da shilme da hayaniya, dukkan waɗannan abubuwa mu bar su, mu maido hankali, mu buɗe alƙur'ani, mu rinka karantawa a cikin wannan wata. Watan alƙur'ani ne wannan wata, wata ne na karatun alƙur'ani. Duk mutumin da aka ce watan Ramadana ya zo mutum bai karanta alƙur'ani ba, to mutum ya yi sakaci. Wata na alƙur'ani ya zo kuma baka karanta alƙur'ani a cikin shi ba, kenan wani ƙoƙari kai? Wata ne na neman gafaran Allah, a ce watan ya zo kuma baka nemi gafaran Allah ba. Wata ne na kyauta da alkhairi da taimako, wata ne na infaq fi sabilillah, wata ne na ba da dukiya a cikin hanyar Allah. A ce watan Ramadana ya zo aikinka na alkhairi bai da yawa, ya yi sakaci, gaskiya ka yi wasa, ka yi shirme. Wannan shirmen naka kuma gobe kiyama sai ka yi nadama. In ka ga wa'ansu Allah ya sa sun shiga aljanna, kai kuma kana nan sai ka yi ta tunani ka ce wayyo, mu da su wane tare Allah ya gwada mana wannan watan azumin na Ramadana, amma sai su suka yi ƙoƙari, ni kuma na zamna ina ta shirme, ina ta wasa, ina hayaniya. Ashe ban sani ba shirmen nan nawa bai da amfani. Su wanan nan da suka yi ƙoƙari, ƙoƙarin nasu yau ga yanayin ya amfane su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ala inna sil'atallahi aljanna. Wannan haja ta Allah ita ke aljanna. Aljanna, wanda yake bukatan aljanna to ya aikata aiki wanda Allah yake so, ya yi nisan shi daga abin da Allah baya so. Yadda wannan bawan Allah yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan na sallaki salloli na guda biyar, sai ka samu wata tana nan yau hajiya babba da ita, masha Allah, tana azumi amma kuma ba ta yin sallah, ba ta sallah. To jama'a mu ji tsoron Allah. Ko kuma mace tana azumi amma kuma tana sakaci, tana wasa da sallah.
Ba ta yin sallan azahar sai lokacin la'asar ya shigo. Ba ta yin sallan la'asar sai kusan magariba. Sai in ta ga rana ta kusa faɗuwa, sa'an nan ne za ta tashi daga barki, yanzu ne za ta arwalla ta yi sallar la'asar. Sai in ta ga lokaci ya tahi sa'an nan, subhanallah. Mu maido hankali ya ku al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu maido hankali. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma wannan mutum, in dai ka kula da sallolinka, ka yi azuminka na Ramadan, ka halattar da halal, abin da yake na halal ka aikata, abin da yake na haramun ka nisance shi, ka bar wannan aikin na haramun, to tabbat kana shiga aljanna gobe kiyama. Dan shi kenan mun ji abubuwan da ya kamata mu kula da su matuƙar muna son Allah ya ba mu aljanna. Mu kiyayi shirka, mu kiyayi tsafi, mu nisanci wasan bori, mu nisanci duk wani mummunan abu, duk wani aiki wanda yake aiki ne na banza, mu kiyaye shi. A cikin wannan watan azumin kana samun wasu suna shirka, suna tsafi, suna wasan bori. A cikin wannan watan azumin da an ɗaure shaidanu, an ɗaure iblis, amma duk da hakan sai ka samu waɗansu mutane suna aikata aiki na shirka da tsahi da wasan bori da lalaci da zinake da zinake da cin amana da yaudara da zamba da duk abin da yake mummuna. Jama'ar musulmi, a cikin wannan watan azumi kana samu ɗan musulmi wanda yake azumi amma baya sallah. Wallahi akwai su maƙil da yawa suna nan. Kaga ɗan musulmi yana wuni da azumi amma kuma baya sallah. To ba mu san wannan azumin nashi ba, a ina aka koya mishi azumi ba a yin sallah, a ina aka ce mishi yayi azumi kuma bai sallah. Ba mu san inda ya samu hujja da dalili ba. Kana da ƙoƙari wajen azumi, kai akwai ma wani azumin da yake yi yana yi ne dan sabida ka a ce baya azumi. Wani yana azumi ne dan sabida ya ga ba abin da zai ki dan shi ne azumi, da akwai abinci da bai azumi ba. Wani kuma sai ya zo wajen mutane ya kema mutane azumi gare, ƙarya yake yi. Ashe in ya je kin ya ɓuya cikin ɗaki sai ya samu ɗan ruwa ruwa ya ɓoye ya sha. In mutane ba su ganin ka, Allah yana ganin ka. Kai mai wannan aikin ka san kanka. Ke mai kewa kina azumi ki zo gaban idon mutane, kai yau azumin nan ya ba da wahala, ya ba da wuya, kai yau ana zafi, yau na yi kishirwa. Kin zo kin shahe bakin ki yayi wani hori hori duka kin goge. Ashe dai Allah ya tambaye ki, ƙarya kike. In kika tahi inda ba kowa kika leƙa kika leƙa ba mai ganin ki kawai, nan sai ki samu wani ɗan abu ki ɓoye, ki sha ruwa ruwa, ki samu wani abinci ki ci. Kina nan kina ta ɓoye ma mutane kina cin abinci. Ya ku jama'a, mu ji tsoron Allah, mu aikata aiki na gari, mu nisanci daga aikin da bai da kyau. Yau dai muna wuni na 12 na watan azumin Ramadan. Muna addu'a, ya Allah, yadda ka gwada mana farkon Ramadan, ka gwada mana ƙarshen sa lafiya. In ba mu ga ƙarshen sa ba kuma Allah ka karɓa mana abin da muka aikata na alkhairi, ka yahe mana kurakuranmu. Muna gaida ku gaba ɗayan ku da kuke kallon wannan tasha tamu ta Africa TV 3. Nan za mu dakatawa. Hadha ma indi wa billahi tawfiq. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الجسور.